Yanzu university muke ginawa a Salam University. Ko? Allah ya saka mutane da alkhairi. An yi ƙoƙari. Akwai bayin Allah da tarihi ba zai manta da su ba. Kuma za a zo lokacin da za mu karanta muku tarihinsu. A cikinsu akwai wanda ya rasu, Alhaji Alhassan Dantata. A gida muka same shi, ba lancin ake ko a taro ba, balle kai tunanin don jama'a su je yi. A gida muka same shi, muka ce ga aikin da ake shiga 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 shi. Ya ce, shugaba, wallahi na gamsu da abin da kuke yi wa addini, na bibi abin da kuke yi tsakanina da Ubangiji na, na gamsu don Allah kuke, dole mu taimake ku. Ya ce gudunmuwata ta farko, na ba ku gudunmuwar kuɗi naira miliyan 500, half a billion. Ya ce kuma zan ba ku, yaushe za ku yi ground breaking muka faɗa. Ya ce to kamin ranar zan ba ku miliyan 250. Bayan kun dawo daga ground breaking zan ba ku miliyan 250. Kamin mu je ground breaking din babu wanda ya tuna mashi, sai ga miliyan 250 ya turo. Bayan an dawo, bai da ma yana Saudiya, ran da ya ce zai ba da gudunmuwar, a ranar sai ga gudunmuwar ta faɗo. Mun kira shi muka ce kana Saudiya ka bari ka dawo mana. Ya ce ina rayuwa take da tabbatar zan jira sai na dawo. Idan kamin na dawo na mutu fa, na yi wa Allah alƙawari ban cika ba, mai zan gaya wa Allah a lahira? Allah ya gafarta wa wannan dattijo da sauran bayin Allah da suka je suke mana aiki a wurin, irin Rano, ɗan kasuwa ne, faculty guda gina mana. Ko sanda aka ginin ya ci sama da miliyan 750. In yanzu ne aka ce za a gina zai ci biliyan 1. Haka Sanata Barau, Deputy Senate President, shi ma ya je ya gina mana irin wannan faculty guda. Lokacin da Rano ya gama gina mana wanda muka je masa godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Ya ce to aikin ya kare ne? Muka ce bai kare ba, akwai saura. Ya ce da mai da mai saura? Muka ce akwai kaza, akwai kaza, cike ji akwai masallaci, ka ta fara masallaci na juma'a. Ya ce to ai ƙa'ida an ce la in shakartum la azidannakum. Mun yi aiki kun zo kun ce kun gode, kun yi koyi da Allah, magana Allah. Ya ce to mu ma in za mu yi koyi da magana Allah ya kamata mu ƙara. Masallacin zai ci nawa? Muka ce wannan sai da samu su injiniya, su suke da ɗaruruwan miliyoyi ne. Ya ce ku bar man masallacin gaba ɗayansa zan gina shi fi sabilillahi. Ka ce babu mazaje har yanzu? To amma ka ɗauka da sauran 'yan kasuwanmu da 'yan bokonmu haka suke da kishin addini, da yanzu maganar buɗe jami'a mun daɗe da buɗe ta, da yara sun fara mai tuni ɗalibai da ɗauki sun fara karatu. Kai da yanzu ba jami'ar ɗaya ba, wata ƙila da mun gina fiye da ɗaya. Ai ba 'yan Sheikh Bala da za su yi karatu a jami'ar ba, ba 'yan shi ba ne. A gidan shugaban tsammanin za a samu yara da yawa waɗanda ba su yi graduating ba. ‘Ya'yan al'umma ne, ‘ya'yan talakawa ne. Ku kalli matsalar da mutanen ba suke fama da shi a jihar Taraba wajen samun admission a makarantun gwamnatin jiha. Shugaba je ƙauyen Sulau ya gina School of Nursing and Midwifery. Kwanan da muka je muka yi matriculation na ɗaliban, sama da ɗalibai 400 duka likitocin lafiya ne, jami'an lafiya ne. Daga nan zuwa shekara 2 waɗannan mutanen da na ƙirga maka duka suna cikin asibitoci. Gwamnan jihar da kansa ya halarta, Da ya je ga abin da yake faruwa, ya ce, to ai ku da mu, ai we are partners in development and progress. Abin da muke so mu yi, shi kuka ɗauko kuna yi a madadin wannan aiki ne da gwamnati ya kamata ta yi. Gwamnati ba ta yi ba, ku kun yi. Ya ce, to ni kuma zan muku kwalta tun daga bakin gari har zuwa bakin makarantar. Ya ce bayan wannan kuma zan gina muku hostel da mata, na ga kun gina hostel da maza. Ya ce bayan wannan kuma zan ba ku mota bus 18 seater sabuwa dan zan ba ku, saboda a ƙara inganta mai waɗannan ɗalibai da ake yayewa daga makarantar. Da ba a gina makarantar ba, in Allah ya da kashi 70 cikin 100 nasu da ƙyar su iya karatu. Kuma aka zo aka haɗa musu da haddan Ƙur'ani a shekara ɗaya, wanda ɗalibai 105 suka haddace Alƙur'ani mai girma, maza da mata. Mai Islam yake so a masa fiye da wannan? To amma za mu iya yi mu kadai? Ba za mu iya yi mu kadai ba. Dole sai mun taru. 'Yan kasuwa sun ba da gudunmuwa, masu ilimi na ci gaba da gine-gine su zo su ba da gudunmuwa, injiniyoyinmu, kowa akwai gudunmuwa da zai bayar, har zuwa wanda gudunmuwa da zai bayar shine addu'a, ita Allah ya hore mashi. In Allah ya karɓi addu'a, abu mai wahala sai Allah ya mai da shi mai, sai Allah ya mai da shi mai sauƙi. Amma kana da wadata, kana da hali, ana magana ya za a gina Islam, kana ganin wai wayo za a maka. Kana maka wayo. Zauna riƙe kuɗinka. Amma in za mu tafi lahira, kai ka ce ba za ka je ba. Shi yasa wanda fi kowa baƙin ciki a ranar tashin alƙiyama, abin da ke sa ɗan adam cizon yatsa da baƙin ciki a lahira, malamai suka ce, an tajida al-abd alladhi, an tajida al-mal alladhi khawwalaka Allahu iyyahu fi mizani ghayrika yawm al-qiyama. A nan duniya ka sha wuya, ka nemi kuɗi, ka tara, amma ba ruwanka da addini, ba ruwanka da Allah, balle manzansa. Islamiyya ba damuwarka bace, gina masallatai ba aikinka ba ne, komai na addini ba ruwanka. Marayu na nan, ba abin da ya shafe ka. Marayu da kuma kullum karuwa suke. Ka je jihar Katsina, ka ji a shekara maraya nawa ne karu. Je jihar Zamfara ka bincika maraya nawa suka karu a shekara. Je jihar Sokoto ka ji a shekara maraya nawa suka karu. Je jihar Niger ka ji a shekara maraya nawa aka kara. Karuwa suke kullum. Alƙalman su hauhawa yake. Ko ba mai tunanin makomansu. Ko ga su ma suka tashi ba ilimi, ba karatu, ga baƙin ciki an kashe iyayensu, ba za su sake zame mana matsala nan gaba a Najeriya ba. We are sitting on a time bomb.
Yes, yes.
Dole sai mun ɗauki matakin da za mu ga wa'annan marayu da wa'annan marasa galihu ya za a ba su ilimi. Duk mutumin da ya samu ilimi, to wannan kan ya sha. Duk abin da ka masa baka ba shi ilimi ba, akwai sauran aiki a gabanka. Saboda haka mawadata, ku yi wa kanku ƙiyamun laili. Taimaki kanka da kanka. Kar ka tsammanin cewa in ka mutu 'ya'yanka za su gina masallaci su ma waƙafi. Kai baka gina sanda kake da rai ba. Kar ka yi tunanin wai in ka mutu 'ya'yanka za su gina makaranta su ma waƙafi. Bashin da ake bin ka ma sai ka yi sa'a 'ya'yan su yadda biya ka bashi. Mun san manyan masu kuɗi a Najeriya da suka mutu suka bar dukiya. Aka zo aka lissafin bashin da ake bin baban nasu. Aka je kotu suka ce su ba su yadda ba. Ba za a kwashe musu dukiyar gado a biya bashi ba. Aka ce baban kuma yana cikin kabari ana babbaka shi, sai an biya bashin nan zai samu sanyi. Suka ce ya rage nashi, waye hana biya sanda yake da rai? Waɗannan suka dogara da su.
Ba ka tsina wa kanka komai ba. Duk gidajen da kake ginawa su kake ginawa. Duk motocin da kake saya su zaka mutu ka bari. Duk shares da kake saya a bankuna da kamfanoni, duk mutuwa zaka yi su zaka barwa. Su da yanzu kana da raba suna ga ka zame musu matsala, sun gadawa ka mutu ka tafi lahira su samu yalwa su baje koli. Ƙarya nake? Ɗan alhaji ya fito, aka ce ɗan alhaji, ya ce ya, aka ce Allah ya kargiwa, ya ce mu sha nama ba.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Duk abin da kuka gabatarwa kawunan ku na alheri, ashe kanka gabatarwa. In kai sadaka wa ka taimaka? Kanka. Ka miƙa wani abu akai lahira aje maka. Ka gina masallaci, wannan ka tura shi lahira aje maka. Ka gina makaranta islamiyya, ka tura lahira. Ka ɗauki nauyin ɗaliban ilimi, ‘ya'yan talakawa, ka ba su scholarship. Ko nawa ka kashe, wannan kuɗin ka tura ina? Lahira aje maka. Kanka kake wa tattali. Amma kai sai ka zama ba ƙauye, dukiyar masu gadon ka kafi son tafiye da taka, dan taka ita ce wacce ka ciyar ko wacce ka mutu kamar ta suwaye masu gado. To kafi ba dukiyar masu gado tsaro, shikenan ka zama treasurer. Allah ka raba mu da zama treasurer a cikin gida. Shi yasa Allah ya ce inna masabilu ala alladhina yasta'zinunaka wa hum aghniya. Suna da halin da za su je yaki, amma radu, sai suka amince wa kansu an yakunu ma alkawalif, su zauna gida tare da mata, su ne alkawalif. An tafi jihadi, an barka gida tare da mata, gaba ka ci ko baya ka ci. Allah ya ce wa taba Allahu ala qulubihim. Allah ya toshe zuciyarsu, ji Ubangiji. In ba zuciyarka ta toshe ba, basirarka ta toshe, halin da al'umma musulmai ke cike zu, kana da wadata, ba lokaci yayi da zaka sayi aljanna ga ta nan arha arha ba. Aljanna arha arha. Mutum da wani a Ramadan da ba su da abin da za su sha ruwa, ba su abin da za su yi buɗe baki. Mutum nawa a wannan Ramadan ne? Ba gani masu dabara yadda suke yi. Kalle da su Abdulaziz Yari, Sharif Shatima Babara, ka ga yadda suke yi. A sai tirela sama da tirela shinkafa 400, tirela 500, a baza duk Najeriya, a taimaka wa bayan Allah. Makaroni a sai ɗaruruwan tireloli. Marayu da ake ɗaukar nauyin su ko banda Allah ba wanda ya san adadin su. Wannan shi ne dukiya ta yi amfani. Ka tara ka kulle, ya jami'an mani'an wa dahar yarmuquhu. Ya kai dan a tara a ɓoye, ga kwanakinsa na karewa ko ba sa karewa? Kana ƙara ɗaukar matakan tsaro akan kuɗinka. Mala'ika mai lissafa kwanakin kuma yana cewa saura kwana kaza kaza sun tafi ba. Mufakkiran min ayi babin fihi yaghruqu, kullun tunaninka ya zaka ƙara tsauraran matakai akan dukiyarka kan tafi da. Jama'ata malan, to mun ji ka tara dukiya, amma ga tambaya: wa hal jama'ata lahu ya jami'al mali ayyaman tunfiquhu? Dukiyar da ka tara, ka tara kwanakin da zaka ci kuɗi? Ka tara? Ba ka tara ba. Me ka tara? Kuɗi, ba kwanakin da za a ci. An yi aikin banza ko ba aikin banza ba? An yi aikin banza. Shi yasa Allah ce wa daba Allahu ala qulubihim, sai ya ce mahum La ya'lamu, alhali su ba su sani ba.
La ya'lamu.
Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce ya taziruna ilaikum.